Musulmi, abin da huɗu ba ta bayani akan shi bayan godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da salati ga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu sani Allah mai girma yana faɗi cikin littafin shi mai girma yana cewa lillahi mulku samawati wal ard. Allah shi yake da mulkin samai, shi yake da mulkin kasai, gaba ɗaya nashi ne, kayan shi ne, mallakan shi ne, kalkashin shi suke, shi yake caccanza al'amura a cikin su. Sai ya ce ya khluqu ma yasha, yana halittar abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur, yana bayar da ƴaƴa maza ga wanda ya ga dama, ya bayar da ƴaƴa mata ga wanda ya ga dama. Aw yuzawwijuhum, ko kuma ya cakuɗa su dhukuranan wa inatha, ya ba da maza da mata ga wanda ya ga dama. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, ya sanya wanda ya ga dama baya haihuwa, kuma ba dan ya ma Allah laifi ba, haka kawai ya ga dama. Me yasa? Innahu alimun, domin Allah masani ne, qadir, kuma mai kaddara abin da ya so ne. Dan uwa musulmi, Allah ya jarrabi annabin shi annabi Zakariya da rashin haihuwa, amma annabi Zakariya bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya dage ya nace a wajen addu'a da roƙon Allah, Allah ya arzuta shi da zuri'a ta ƙwarai, Allah ya bashi. Musamman ƙarshe-ƙarshen rayuwar annabi Zakariya ya nace da roƙon Allah, sai ga Allah ta'ala wato ya karɓi addu'an shi, ya bashi ɗa mai suna Yahaya. Allah ya faɗi haka a cikin suratul Maryam, ya ce idna da rabbahu nida'an khafiya, lokacin da Zakariya ya roƙi ubangijin shi roƙo na ɓoye, addu'a ta ɓoye irin wanda Allah ta'ala ya so, irin wanda ta yi nisantar da mutum daga riya. Nida'an khafiya, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji, inni wahana al'azmu minni, ni kasusuwa na sun yi rauni, wasta alar ra'asu shaiba, kuma kaina ya fitar da hurhura, wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya, amma dai na saba kullum in na roƙe ka Allah karɓawa kake, ba zan zama tababbe ba game da roƙonka, kamar yadda na saba duk in na roƙe ka kana karɓawa, yanzu ma ina da tabbacin zaka karɓa. Ya Allah, ka bani yaro wanda ya ni zai gaje ni, wa yarithu min ali Yaqub, ya gaji wato famin annabi Yaqub, irin abin da annabi Yaqub da famin shi suka yi na kira zuwa ga Allah da karantar da addini, shine nake fatan wannan yaro ya gaje ni ya gaje su. Waja'alhu rabbi radiya, ya Ubangiji kuma ka sanya shi ya zamo yardajje, har zuwa inda Allah ya kira annabin shi Zakariya ya ce ya Zakariya, inna nubashshiruka bi ghulam, ya kai annabi Zakariya, muna yi maka albishir da wani yaro zaka same shi, ismuhu Yahya, har raɗa mai suna tun daga sama, sunan shi Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samiyya, gabanin yanzu ba mu taɓa sanya wani yaro ba suna irin sunan shi, ma'ana ba ya da takwara, shi ne Yahaya na farko. Don haka ɗan uwa musulmi, wato a cikin Alƙur'ani mai girma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance yana kiran haihuwa da sunan rahama. Haka ya kira ta a ayoyi barkatai cikin Qur'ani. Ita haihuwa sunanta rahama a cikin Alƙur'ani. Idan ka karanta tarihin annabi Isa, za ka ji lokacin da Maryam ta haɗu da mala'ika Jibril tana cewa ya za a yi a ce in samu ɗa, ni babu wani namiji da ya shahe ni, ba ni da alaƙa da wani namiji, kuma ni ba karuwa ba. Sai ya ce wato wannan lamari mai sauƙi ne ga Allah, abu ne mai sauƙi ga Allah ya baki ɗa ba tare da wani namiji ya shahe ki ba. Wali naj'alahu ayatan linnas, kuma Allah yana son ya sanya shi ya zama aya ga mutane. Sai ya ce mi wa rahmatan minna, kuma rahama ce daga wajenmu, ba bala'i ba ne ba, rahama ce daga wajenmu. Allah ta'ala haka ya faɗi farkon wannan sura, ya ce zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya, wannan ambaton rahamar ubangijin ka ne da ya yi wa bawan shi mai suna Zakariya. Wace rahama ce? Shine ta bashi ɗa mai suna Yahaya. A cikin kissa a wato Khidr alaihi salam, Allah ta'ala yake ba da labari bayan Khadir ya kama wani yaro ƙarami ya kashe shi tare da umarnin Allah, sai ce fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan, mun buƙaci Allah ya canza musu wani ɗa wanda ya fi wannan alheri wanda aka kashe, wa aqraba ruhma, kuma wanda ya fi kusa ga rahama. A cikin wato kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salam da zuwan mala'iku ziyara a gidan shi, sai suka mai albishir da cewa zai samu ɗa. Wato Allah ta'ala ya ce sai suka mai albishir da cewa zai samu ɗa Ishaq, wa min wara Ishaq Yaqub, bayan ma Ishaq akwai Yaqub yana tahi. Matar shi tana kusa ta ce ya wailata a'alidu wa ana ajuzun, kaito yanzu nan ni zan haihu ina ai tsohuwa tagwab tagwab, wa hada ba'ali shaykha, kuma ga mijina nan shi ma ya tsuha, Inna hadha la shay'un ajib, lalle wannan abu ne wanda yake cike da al'ajabi, abun mamaki. Qalu, dai mala'iku suka ce, ata'ajabina min amrillah, yanzu zaki dora al'ajabi bisa kan lamarin Allah? Ai wannan haihuwai da zaki rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait, rahamar Allah ce da albarka shi gare ku ya ku iyallan gidan Annabi Ibrahim, innahu hamidun majid. Da haka Allah ta'ala ne ta cikin suratul Hijr ya ce lokacin da mala'iku suka faɗawa Annabi Ibrahim cewa zaka samu wani ɗa, wato ɗa wanda gulamin ali, yaro ne mai ilimi. Sai Annabi Ibrahim ya dora mamaki yana tattauna, sai suka ce, a za ka yanke tsammani ne daga rahamar Allah? Sai ya ce a'a, ya tabbatar da Allah mai iko ne akan haka. Wa man yaqnatu min rahmatu rabbih, ba ne wanda zai yanke tsammani game da rahamar ubangijin shi ta samun haihuwa illa dalun, in banda batattu hallakaku. Haka ma a cikin kissa Annabi Ayyuba alaihi salam, Allah ta'ala ya jarrabi Annabi Ayyuba da jarrabawa mai girma ta rashin lahiya irin wanda bai ma wani annabi irin ta ba, rashin lahiya mai tsanani, sannan kuma ƴaƴan shi, ɗiyan shi da ɗaiɗaiɗai suka ɗora mutuwa, jarrabawa mai girma, sai dai zama na Annabi Ayyuba baya da kowa. Amma da Allah ya karɓi addu'an shi, da yake annabi ne ya san Allah mai iko ne akan komi, ya ɗora roƙon Allah, kai tsaye Allah ya karɓi addu'an shi. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓawa Annabi Ayyub, fakashafna ma bihi min durr, muka yayi maci cutar da ke tattare da shi ta cikin ciki da ta waje baki ɗaya, ya dawo subul kakal kamar bai taba ciwo ba. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum, kuma muka bashi iyalin shi, wato ƴaƴan shi, zuri'an shi wanda suka mutu duka muka sake maido maida da su, wa mithlahum, da ma wasu kwatankwacin su, ma'ahum, tare da su, limkin waɗanda yake da. Me yasa Allah kabba Annabi Ayyuba zuri'a da ƴaƴa da yawa barkatai har da malimkin wanda yake roƙo? Sai ya ce rahmatan min indina, rahama ce ta musamman daga wajenmu, wa zikra lil abidin, kuma wa'azi ne ga mutane masu bautar Allah. Haka a cikin suratu Sad Allah ta'ala ya faɗi akan dai Annabi Ayyub, ya ce wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa zikra li ulil albab. A can sai ya ce zikra li ulil albab, nan kuma ya ce zikra lil abidina. Ashe ulul albab su ne al abidun. Don haka wanda yake yaƙi da haihuwa, yake ganin haihuwa bala'i ce kata'i ce, har ma saboda jahilci da duhun kai yake lissafa cewa yawan haihuwa ko kuma ita haihuwar da karan kanta ita ce dalili daga cikin dalilan ci bayan al'umma da kuma rashin wayewansu da kuma kawo masu talauci da kuncin rayuwa. Idan musulmi ne mai faɗin wannan magana, in musulmi ne cikin masu bin addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya kamata ya dubo, ya yi ruku'i, ya karɓi wasiyar annabin shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da yake faɗi, yake cewa tazawwajul wadudal walud, ku ɗora auren mata masu aihuwa, masu wato waɗanda suke nuna muku ƙauna, fa inni mukathirun bikum al-umama yawmal qiyama, lalle ni ina son in nuna hifikon al'umma da ku ranar alƙiyama. Idan kuma baya cikin mabiya sunnar Manzan Allah, bai yadda da hadisi ba, dan Kala Kato ne, to ya karɓi wasiyar Qur'ani. Domin dan Kala Kato ya yarda da Qur'ani, bai yadda da hadisi ba, to ya karɓi wasiyar Qur'ani da ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kar ku saki ku kashe ƴaƴanku saboda jin tsoron talauci. Wala taqtulu auladakum min imlaq, kuma ya ce kar ku kashe ƴaƴanku saboda talauci wanda ya sauka akan ku. In kuma shi ba mabiyin Annabi ba ne, kuma ba mabiyin Qur'ani ba ne zalla, kawai mabiyin Amerika ne, to ya karɓi wasiyyar mufakirai wayayyu cikin Amerika waɗanda suke tara matasa suna ce masu mu abin da muke so ‘ya'ya muke so, yawa muke so, ko ma ta wace hanya ce, babu ruwanmu da ta hanyar aure ko ta hanyar ina. Haka suke gaya ma mutanensu, suna wayar ma matasansu da kai cewa su yawa suke so, su fi kowa yawa a duniya. Don haka ya kamata idan yana cikin mabiya Amerika, to ya karɓi wasiyar waɗannan wayayyun na Amerika waɗanda suke wayar da kawunan mutanensu, suna karantar da su cewa wato da akwai daga cikin shugabannin da aka yi na Amerika wanda an san shi yana da tsananin yaƙi, ba wai a daina haihuwa ba, tsarin iyali ma shi yana ganin bai kamata a kawo shi cikin Amerika ba, amma ya yarda a kai shi ina, a kai shi duniya ta uku, Afirka. Yana cikin masu tsanantawa cewa 'yan Afirka a tsananta masu, a mace musu lamba, lalle su daina haihuwa. Amma can in ma ya ji wani yana son ya kawo wannan tsarin, shi yana cikin sahun gaba wanda suke yaƙi, ma'ana Amerika bata cancanta da wannan ba.
Su wane ne suka cancanta da wannan? Wato sai ke ganin duniyar nan ta uku ita ce ta cancanta da haka. Daga cikin, wato idan kuma baya cikin mabiya Amerika, yana cikin mabiya Faranshi, to ya karɓi wasiyyar mutanen Faranshi, domin su ma da yawa daga cikin musamman manya-manyan marubutansu sun yi rubuce-rubuce suna tsoratarwa game da, wato wasu ma sun jima da haɓamawa cikin mutanen Faranshi, suka gano cewa wato ɗan adam wannan fari mai jajjayen kunnuwa wata dabba ce mai tahiya wadda ta zama 'yar kaɗan, kullum ragewa adadin ta yake. Ana jin tsoron nan da zuwa lokaci kaɗan wannan dabbai ta ƙare, a rasa samun zuri'anta da ire-irenta masu taka bisa ban ƙasa. Saboda haka ya sha kunnuwan mutanen su cewa lalle ne zancen ma tunanin ma cewa a daina aihuwa bai dace ba da ƙasar Faranshi. To idan kuma wato ɗan abu sha ta a sha kiɗa ne, to yanzu ta bayyana daga shugaban nasu baki ɗaya. Wato a yau an waye gari shi da kanshi wanda yake shugabancin Faransa a yau ya fito ƙiri-ƙiri bayan ya gama ba da tallahi da zuba dukiya ga shugabannin duniya ta uku akan su daina haihuwa, ya gama wayar masu da kai, sun waye har abin ya wuce iyaka, wayewa har ta wuce ma inda yake zato, domin sun dawo yanzu su ne ke fatawa a ƙasashensu akan cewa matsala ce haihuwa, bala'i ne. To yanzu ya dawo ya kware masu wando cikin kasuwa kiri-kiri. Yanzu ya fito, duk jaridun duniya sun tallata cewa yau Macron ya fito ya faɗi ƙarara cewa daina haihuwa bai dace da Faransa ba, kuma cewa ya sun gano mutanen Faransa matasansu suna ta mutuwa, tsofaffi da dattawa sun yi yawa, har ma an kai matakin da duk lokacin da wani ya bar wani matsayi saboda retret, to sai a rasa wanda zai zo ya maye gurbin shi cikin matasa. Saboda haka ya gano akwai matsala mai girma, wannan dabbobin da ke rayuwa da jajayen kunnuwa in dai suka ci gaba akan abin da wasu suka zuga su akan shi, to za a samu matsala. Ya fito kiri-kiri ya ce za su ɗauki mataki na kwaɗaitar da al'ummu su yawan aihuwa, za su ɗauki mataki na karantar su. Abin da ya sa na zo na yi wannan huɗu, domin can baya lokuta da yawa mun yi hudubobi masu yawa bisa kan cewa iskanci ne, jahilci ne, dolanci ne, wawanci ne, rena Allah ne wani ya zo ya ce a daina aihuwa tana kawo talauci. Sai wasu suke ɗauka kamar tsananin bayani ne, domin har cikin ɗan uwa akwai wanda suke ce mana ina zafafawa wajen zance, ina tsanani a wajen magana, saboda me ina faɗin cewa duk ma wane ne ya ce haihuwa tana da matsala, ƙarya yake. Saboda Allah ya yi gaskiya, ya faɗa mama Alƙur'ani cewa kullum duk lokacin da mutane suke ƙara yawa alheri ne haka. Har ma yana goranta ma wasu daga cikin bayan shi cewa ku tuno da ɗan kaɗan ne na maida ku masu yawa. To inda haka matsala ne, Allah ba zai lissafa shi cikin ni'imomin da yake bayan shi ba. Inda yawan haihuwa, yawan zuri'a matsala ne, wallahi duk abin da ke da kwai matsala ko mun karamtarta, Allah sai ya cin kayar da mu ita cewa matsala ne. Amma addinin Musulunci yana mu umarni da dukkanin abin da ke da kwai alkhairi a cikin shi, yana hana mu game da duk abin da ke da kwai sharri a ciki. Saboda haka a nan cikin wato wannan garin na Maraɗi da sauran jihohi na Nijar, sau nawa ana tara, sau nawa, kashi nawa ya yi a ƙilga barkatai wanda za a tara sarakunan gari, a tara firefe-firefe da sauran gubernar-gubernar, a tara manyan limammai, a ɗora masu diskur na ƙarya na banza da wuhi, wai an gano shi kuma ba ganawa ba ne aka yi, an zuba maku kuɗi an ce ku bar haihuwa. Shi ne kawai fasarar zancen. Amma yawan haihuwa wannan in kun lura yana da matsala saboda tsabar iskanci da renin wayo. Wai wani ɗan tasha wanda ya ɓata rayuwar shi gaba ɗaya wajen yawon duniya, baya wannan ƙasa ba, yana barbaɗi, wai shi zai zo ya tara limammai da rawani saboda dai Allah ya sa su suke da mulki, saboda dai Allah ya sa su suke da bakin faɗa a ji da sandan bugawa, ya iya kallon limamman gari gaba ɗaya ya maida suke da bai. Wai ai ba ku gano matsalar da ke da kwai cikin yawan aihuwa ba ne ba, abinda matsala ce wannan matsalar ya kamata a bincika, kuma har a samu wasu azzalumai macuta da sunan wai musulunci su za su tashi su yi fatawan cewa Qur'ani yana goyon bayan a daina aihuwa. Saboda dai wannan Qur'anin mai goyon bayan a daina aihuwa, to yanzu tun da dama aikin na Macron ne, can shi ya muku umarni ya ce ku daina aihuwa, kuma ya ce kuɗi zai ba ku ka daina aihuwa. To yanzu ya dawo ya ce Faransa ta aihu, ya ce za su ɗauki mataki ma kan kwaɗaitar da matasansu akan su yawaita aihuwa. To yanzu kuma sai ku dawo ku ce ni yanzu tun da kun ƙi Allah kun ƙi annabi, Ba ku yarda ba da zancen Allah, kuna ganin zance ne na rashin wayewa, zance ne na duhun kai, zance ne na rashin fahimta. Ba a cewa komi za a yi sai an tsaya an kalli addini. A'a, ya kamata mai abin da ke gyara mu, addinin mu daban, mu bar shi masallaci na makaranta, rayuwar mu kuma daban. To yanzu tun da rayuwar ku daban, ai can da ma ku ba ku taɓa tunanin wani abu naku na kanku ba. Komi sai dai a ce maku ku duka sai ku duka, sai ku ce duka amma ta hi daɗi. Aka ce ku tashi sai ku tashi, ku ce haba ya ma za a haɗa tashi da duka, sai abin da aka faɗa maku ne kuke zuwa ku maimaita. To yanzu tun da can an gaya muku matsaloli na yawan aihuwa, kun zo kuna ta karantarwa daga cikin dictionary na shaidanu da iblisai. To yanzu tun da su shaidanu sun canza alƙibla, kuma sai ku canza alƙibla ko? Idan ba kuma Allah ba sai ku masu. Idan su ne masu ilimi, su ne wayayyu, su ne jagorori, tun da yau sun fito sun ce haihuwa alheri ne, da bayan sun yi shekaru masu yawa suna cewa bala'i ne, dama so ne suke yi. Sun gano cewa waɗannan mutanen da suke renawa zuwa gaba yan suka ci gaba da haihuwa suna haɓaka, to akwai matsala gare su. Su kuma kullum suna ƙara wato ragewa, zuri'ansu da asalinsu yana ƙara ragewa, to za su faɗa cikin wata matsala. Wannan da jimawa, wato wannan jarida ta Aljazira ta taɓa yin rahoto akan haka, kuma ita ta tabbatar da cewa wallahi takaitaccen zance cikin wannan shine kawai waɗannan dabbobin ne suka gano irin su zai ƙare a duniya, kuma suna hassada sauran waɗanda ba su ba, saboda haka suka ɗauki matakai a kansu, wato lalata sauran mutane, su daƙile yawan sauran al'umma, su kuma su zaga junansu su yawaita aihuwa. Saboda haka 'yan uwa musulmi, ba ya yiwuwa Allah ya faɗi magana a tsaya ana sauraron kumfan bakin wani, ko a tsaya ana sauraron wani, ko a ce a ilimi ne, wayewa ne, ci gaba ne. Allah ya ce kad khasira alladhina qatalu awladahum, haƙiƙa waɗanda suka kashe ƴaƴansu wato sun yi asara. Wanda suka sha ƙwayoyi don su daina aihuwa sun yi asara. Wanda suka sa tsarin iyali don su daina aihuwa ba CDD ba saɗaɗa sun tabka asara. Wanda aka yi ta wacce ta yi ta hambaɗa ƙwayoyi, aka yi ta zabga mata allurai ba gaida ba shay'in, wa ita dai kan dai ta aihu, ita ta gano yanzu an waye an bar aihuwa da yawa, ta tabka asara. In ji Allah ya ce safahan, saboda wauta, bi ghairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba. Allah ta'ala ya ce sun yi asara, kuma sannan asarar da suka yi sun kashe ‘ya'yansu, sun haramta ma kansu arzikin Allah da ni'imar Allah, sun ƙirƙiri ƙarya sun jingina ma Allah, sun bace ba su zama shiryayyu ba. Wannan aiki ba aiki na ilimi ba ne, domin Allah ce bi ghairi ilmi haka ya kira wannan abu. Kuma a nan na maimaita cewa wannan aya ita kaɗai sai da ta faɗi aibi bakwai da ke tattare da ɗaukar mataki akan kashe ‘ya'ya. Bisa mutum, musulunci addini ne mai tsari, ba a cewa duk abin da ya zo daga kafirai ko daga turawa ido rufe ko alheri ko sharri ba mu karɓa. Musulunci bai taɓa cewa haka. Da haka wannan tsarin da suka zo da shi, da ƙwayoyin da suka ƙarƙaro, da alluran da suka ƙarƙaro na kashe mahaifan nan mata da sanadaran aihuwa daga maza, musulmi za su iya amfani da shi ta wata hanya mai kyau. Kuma mun sha faɗi a cikin hudubobi cewa ba gaba ɗaya ba ne kwata-kwata musulunci ya haramta, domin malaman duniya ina ga babu wani ɓangare na duniya inda ake ba addinin musulunci kulawa inda ba a yi zama na musamman ba akan wannan matsala, saboda matsala ce mai girma kuma mai mahimmanci ga al'ummar musulmai. Da haka malamai na duniya duka sun tabbatar da cewa matuƙar mace akwai wani dalili, akwai wata illa ko wani ciwo a mahaifa ko wata cuta wadda sanadiyyar ta za ta sha ƙwayoyin sa tazara ta tsarin iyali, wannan babu matsala. Amma ita ma da sharaɗin ya zamo shan wannan ƙwayoyin bai kawo mata wata cuta wadda ta tsara wadda za ta fuskanta. Sannan haka idan ya zamana mace tana rirritsa haihuwarta dandanan dandanan, ‘ya'ya suna mata yawa, kamin ta sallame wannan wannan ya zo, dukkanin malaman duniya sun yi fatawan cewa babu laifi ga macen da take da wannan larurar ta sanya tazara ta shekara 1 ko shekara 2 wajen haihuwa, ta sa tsarin iyali ko ta sha ƙwayoyi in an tabbatar da ƙwayoyin ba su kawo mata matsala wadda za ta limka wadda take ciki, ko kuma a mata allura in an tabbatar da allurai ba za ta aiwa mata da matsala ba wadda ta yi. Wannan dukkanin saboda musulunci ba wai yana kyamar duk abin da ya zo ba ne daga kafirai ido ne, a yana kallon shi ne ya aza shi bisa kan sikeli, sai ya mashi hukunci wanda ya dace da shi. Saboda haka amma mutum nawa Allah ya ba shi lahiya, shi mijin ƙato da keke masha Allahu, ita macen masha Allahu, Hajiya Dungau, Allah ya ba ta jiki, ya ba ta lahiya, amma kawai saboda ƙin Allah da bujirewa ni'imar Allah sai ta ɗaukar matakai wai su tsarin iyali, don haka za su daina aihuwa, za su sha ƙwaya, za su sha allura. Wani ma sai ya sha allurai ko kuma sai ya sha ƙwaya, sai da mana dama an yi daidai da bai ƙara aihuwa. Lokacin da ya buƙaci aihuwa kuma Allah ya ki ba da. Wani kuma sai ya jarraba ya sha, sai ya ce bari dai ya bari. Daga baya aiho ɗan, sai zama na ɗan ashe shi ne ƙashin arzikin shi da rihin asirin shi na duniya, kamin a je lahira a gani ko har da lahiran ma. Sai ya zamana daga baya an samu a nan ma cikin Maraɗi, ba ma nesa ba, macen da kullum in ɗanta ya mata alheri sai ta fashe da kuka, kullum sai ta fashe da kuka. Ƙarshe sai ya bincika, sai ta mai bayani, wallahi saura kaɗan da na tafka mugu abu. Sai da ɗauko ƙwayoyi zan sha na in kashe ka lokacin da na ɗauki cikin ka, saboda na ga abin ya yi yawa, ashe kai ne za ka rufa mana asiri. Sai ta kuka saboda hauka da shirme. Don haka ɗan uwa musulmi, nuna ma ko Faransa ta faɗi ko kar Allah sa ta faɗi, ko Amerika ta faɗi ko kar Allah sa ta faɗi, da jimawa Allah ya yi bayani, annabi ya gama karantar da mu duk abin da ya dace da mu. Saboda haka wanda zai zo kawai haka nan ba CDD ba sadaka ya ce a ɗauki mataki na daina aihuwa, mataki na ƙasa baki ɗaya, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ce yake. Don haka mun faɗi cewa in mai bin annabi ne ya karɓi wasiyar annabi, in Ƙur'ani yake bi ya karɓi wasiyar Ƙur'ani, in Amerika yake bi ya kamata ya karɓi wasiyar ta ta hankali, in Faransa yake bi, yau dai Allahn Faransa ya fito ya masu wahayi sabo, ya hito ya yi sabon wahayi shi ma akan cewa a gaba da aihuwa, sun gano akwai alheri ciki. In kuma shi ba mabiyin kowa ba ne cikin su, mabiyin shaidan ne da Iblis, to ya kamata ya je ya bincika a tarihin Iblis, akwai yadda ya taɓa yaƙi da zuri'an shi. Allah ma da kanshi ya kira shi da cewa yana da zuri'a mai yawa wanda yake amfani da su wajen suna taimaka mai wajen cutar da a'a, shi yana tattalin nashi, amma yana son ya hallakar da na annabi Adam. Alƙawarin da ya ɗauka gaban Allah, rantsuwa ya ce sai na hallakar da annabi Adam da shi da wa da shi da zuri'an shi, amma bai ce zai hallakar da zuri'an shi ba. To ashe shaidan ya ma hika wayo, tunda shi bai hallakar da zuri'an shi, ta wani yake hallakarwa. Amma sai kai yau sai ka zo kamar mu bayani, har ma wai mutum zai hau saboda dai tsabar cewa mu bokon da muke karantawa ba boko bace mai ba da mahita, boko ce wadda kullum sai dai ta kabara mu ga katanga, boko ce wadda kullum sai dai mu ga wanda ya karance ta ya ƙara bijirewa da hinjirewa, ya bijire ma al'adunmu masu kyau, ya bijire ma uwayen shi, ya bijire ma duk wasu ababe namu, sai dai ya ɗora yaban ababen wasu. Yau ko tukunya da ake kera a garin nan, dan boko ya ɗauki ta kayan banza, aka kawo mai tasa mai marhi daga Faransa sai ya ce wala, ya ce kaga abun ƙwarai nan wurin. Wannan shine abun ƙwarai. Komi komi namu banza ne. Wannan ita ce boko. Mu ba mu da komi, ba mutane ba ne, ba mu da kai. To ita ce boko wannan. Allah ne ma wannan bokon ya ƙara fatattaka ta. Don haka ƴan uwa musulmi, wato dalilin da yasa dai wannan huɗuba kamar na faɗi kuma na jaddada shine saboda kowa ya ji a cikin kafofin labarai ko na watsa labarai da sadarwa cewa wannan mutumin wanda ya ɗora ba shugabannin Afirka kuɗaɗe tare da tallafin Amerika da kuma tallafin shi da kuma dubarbarunsu da kwatanta ma shugabannin da kuma natsar da su da wayar da su cewa dole ne ku fahimta cewa matsalan ku yawa, har ma in suna buƙatar a masa kwalta ko a ba su wani taimako, sai an shigar da mutum an ce to wannan za mu baka da sharaɗin za ka ɗauki matakin ku kashe ma matan ku mahaifa. Insha Allah za mu yi, ai abin da muke a kai dama muna yi. Lokacin in an ba shi tallafin ko taimako, mun kuma su bai zuwa ya faɗa mu cewa a wallahi su suka taimaka mu suka ce mu bar aihuwa, sai mu gano yadda abin yake karara. Amma ya koto kuna kewaye kewaye, eh, ita wannan aihuwa matsala ce, sai a yi dibin kamar tunaninka ne, kai kuma baka taɓa zuwa da wani abu wanda tunaninka ne naka na kanka. Muna fatan Allah ta'ala ya ƙara rufa mu asiri. Wannan ƙasa ta mu ta Nijar, Allah ya ƙara albarkata da yawan al'umma da yawan jama'a. Idan Faransa tana neman yawan jama'a, to mu Nijar an mun hita faɗin ƙasa, mun hita faɗin ƙasa, mun hita albarkatun ƙasa, su ke gare su cikin ƙasa in banda ƙasa. Mu kuma na wurin kullum ana zana mamu albarkoki da Allah ya zuba cikin ƙasa. To su wanda ba su da komi, kawai tattalin arzikin su sata da munafuci da kulle-kulle, su suke neman su yi ta aihuwa. To balle mu, wani ma ya rawa bare dan makaɗi. Saboda haka Allah ta'ala ya ƙara mamu albarka, ya ƙara mamu yawa. Allah ya ƙara mamu yawa yawa mai albarka. Duk musulman da yake son ƴaƴa, Allah ya bashi ɗa 40 masu albarka. Kuma Allah ta'ala ya taimake shi.
Shi da tarbiyyansu da kuma ciyar da su halal da kuma yin abin da ya dace a ɓangaren su. Ya Allah, ka ƙara wa 'ya'yan musulmi albarka. Allah ta'ala, ka arzuta ƙasar mu ta Nijar da 'ya'ya masu tarin yawa, masu albarka, masu tunani, masu kai, wanda za su kama wajen haɓaka ƙasai da ci gabanta, za su dafa wajen daga tutar addinin musulunci a cikin ƙasar nan. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, dukkanin matsaloli da wahalhalu na rayuwa Allah ta'ala ne san mu da su. Waɗanda suke bara addu'a akan bukatocin su na alheri baki ɗaya, Allah biya man bukatocin na alheri. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah.